Kyautata ma mutane da amfanar da mutane gwargwadon daman da Allah ya baka. Duk musulmin da ka gani a duniya yana da wata alkhairi da Allah ya bashi ta musamman, sawa'un malami ne ko ba malami bane, sawa'un shugaba ne ko ba shugaba bane. Duk musulmi, in dai musulmi ne, to wallahi kana da wata alkhairi da Allah keɓance ka da ita wanda zaka iya samun yardan Allah. Shi yasa amfanar da mutanen nan ana yin shi da dukiya, wani dukiya zai bada, ana yi da matsayi, wani alfarmarsa zai amfani da ita wanda dukiya ba za ta iya yi ba, da dukkan wani abin da ake yi wanda za a ce masa kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tabarani wanda na Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutanen da Allah ya fi so gaba ɗaya a cikin mutane su ne mutanen da suka fi amfanar da mutane. Sannan kuma aikin da Allah ya fi so, ‘yan uwa ku ji, aikin da Allah ya fi so fiye da kowanne shine ka shigar da farin ciki zuciyan wani musulmi, ka sa wani musulmi farin ciki. In dai musulmi ne, to ba aikin da Allah ya fi so kaman wannan. Kuma a fili abin yake, zaka gane, musamman idan ka taɓa haihuwa, a gabanka wani ya zo ya ƙaunaci ɗanka, ya yi masa kyauta, ya yi masa addu'a, ya kake ji a ranka? Kai fa haihuwansa kai, Allah ya baka, ba naka bane, kyauta ne Allah ya baka. Ko ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, kyauta Allah ya baka. To ka ga shi Allah halitta yayi, kuma halittan ya ce yana kaɗaita Allah, sai ka zo ka kyautata ma halittan, to shi wanda ya yi halittan zai ƙyale ka haka? Dan ɗan adam ne ma sai ya baka tukuici, Allah ko aljanna yake bada, ya fi ƙarfin tukuici. Saboda haka shigar da farin ciki zukatan musulmi abu ne mai kyau. Sannan ko yaye ma musulmi bakin ciki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyu, na uku kenan. Sannan sai na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka biya ma wani musulmi bashi, ana bin wani bashi ka biya mishi, ko in kai yake bi ka yafe mishi, ko kuma ka kore masa yunwa, ka bashi abincin da zai ci ya sa a cikinsa, in ji Bahaushe ce bakin salati.